Idan kana da waya, wato Android ko kuma iPhone, kuma kana buƙatan hanyar da zaka fara samun kuɗi da shi, ko kuma in fact kana buƙatan jari wanda zaka fara wani kasuwanci, ko kuma kana neman dai irin yadda zaka fara samun kuɗi online da wayanka ba tare da ka biya ko ₦5 ba, sannan kuma ba tare da kana da wani ubangida ba, ko kuma a wani wanda zai riƙa controlling naka ya ce sai ka yi mai aiki daga safe zuwa dare, ko kuma ka je office lokaci kaza, ka tashi lokaci kaza, sannan kuma zuwa biya ka kuɗin da bai kai ya kawo ba, kuma kana da waya dai kuma kana da internet connection, so wannan bidiyon naka ne. So a wannan bidiyon zan koya muku abin da ake kira freelancing ne. Menene freelancing? So freelancing wani harka ne wanda za ka riƙa yin aiki online, Turawa suna biyan ka. Kuma da wayanka za ka riƙa aiki online kana samun kuɗi. Sai dai mutane su riƙa tunanin, ah, ina wannan ke samun kuɗi ne, ko dai shi ma ya fara Yahoo ne. Banda wannan kuma, duka ayyukan da za ka riƙa samu a wannan freelancing jobs ɗin duk remote ne. Me ake kira da wannan remote ɗin shine online za ka riƙa yin shi da wayanka kacal fa, ba ruwanka da wai sai ka je office, ka tashi ƙarfe 6, ka bar office ƙarfe 6. So a taƙaice kenan. Sannan kuma amfanin wannan ko kuma daɗin wannan freelancing works ɗin shine za a riƙa biyan ka ne in dollars. Turawa ne za su riƙa biyan ka in dollars. So ka kaddara cewa kana samu jobs a wannan freelancing platform ɗin $10 kullum. Ma kaddara $10 kullum kake samu, a 30 days kana da $300 kenan. So ka yi calculating $300 a 30 days nawa zai kama in naira, ko kuma ka yi converting nashi zuwa currency na country ɗin da kake. So a taƙaice wannan bidiyon zai taimaka ma ne ta yanda zaka koyi yanda ake freelancing. Mafiyan mutane suna freelancing amma za ga sun zo sun yi giving up saboda ba su samun client. Menene ya jawo haka? Saboda ba su da experience ko kuma ba su san yanda ake yi ba. So wannan bidiyon na yi shi ne specifically ga waɗanda suke so su fara samun kuɗi online through freelancing. So zan koya muku abubuwan da ya shafi freelancing, ko me kamata ce ka sani game da freelancing domin kai ma ka zama boss na kanka, ka fara samun kuɗi online. Za mu fara ne as normal beginner, ta yadda za ka yi registration a wannan platform ɗin, zuwa ga yadda za ka irin guide step by step yadda za ka nema client, yadda za ka samu client da za su baka aiki. Kuma zan nuna maka skills da ya kamata ce ka koya masu sauƙi wanda za ka riƙa samun aiki da su. Kuma abin da nake so ku sani shine wannan freelancing ɗin fa ba wai lalle sai ka iya irin su programming ko makamancin haka ba. In fact, ko da video editing ka iya, ko kuma graphic designing, ko kuma write ups, in fact kai ko karatun Alkur'ani ka iya kawai, ko akwai freelancing jobs da zaka samu na karatun Alkur'ani, ka riƙa koya mutane karatun Alkur'ani. Ina fatan kun gane, ba wai lalle lalle sai ka iya wani job mai wani a wahalan gaske ba. So ko me kake tunanin ka iya, za ka samu wanda suke bukatan ka yi musu aiki domin su biya ka in dollars. So a taƙaice kenan, ba ma wannan kaɗai ba. In fact, zan koya muku yanda za ku samu jobs ɗin, wato in kun samu client yanda za su ba ku jobs ɗin. Zan na muku yanda za ku yi withdrawing kuɗin zuwa Nigerian naira naku, wato home account naku, ta yadda an biya ku a dollar za ku tura shi zuwa Nigerian naira, wato withdrawal kenan. So a taƙaice, kada na cika ku da surutu, duk wanda ke bukatan ya koya freelancing A to Z, wannan bidiyon nashi ne. So na yi dividing videos din into parts. So wannan shine zai kasance part 1. So next part din, in Allah ya yarda, za mu shiga kai tsaye zuwa ga yanda za ka yi registration, zuwa ga har zuwa dai ƙarshe zan na muku yanda za ku yi withdrawing kuɗi idan kun samu client. So wannan bidiyon, kamar da na ce muku, kowa zai iya. Kakka yi tunanin a'a, dole dole sai ka iya wani skill, domin zan nuna muku ne step by step har skill da ya kamata ce ka koya, har yanda za ka koya skill din. Har in fact kakka yi tunanin sai kana da laptop fa, don kun ga yana recording screen ina da laptop. Da wayanka za ka riƙa yi. To wannan bidiyon ya kamata ce ka ɗauke shi da muhimmanci, domin wannan zai kasancewa hanyar samun kuɗinka for life. Idan kana so ka koyi wannan freelancing ɗin, kana buƙatan kai ma ka fara freelancing ɗin nan, kyauta ne ba tare da ka biya ko ₦5 ba. Daɗin abin kenan, kuma za ka riƙa samun kuɗi. To abin da za ka yi shine ka zo YouTube ka yi searching Arewa TV. In ka yi searching Arewa TV ko ka yi subscribing a wannan channel ɗin. In ka yi subscribing, ka tabbatar ka kunna bell notification na channel ɗin nan, saboda za mu riƙa dropping video ɗin in Allah da next part ɗin zai kasance gobe ne. To duk wanda ke buƙatan ya fara wannan freelancing ɗin, to ga dama ya same shi. Idan kana buƙatan jari ne, idan kana neman kuɗi ne, idan kana so ka samu hanyar da za ka riƙa samun kuɗin kashewa ne, wannan bidiyon naka ne. Ka tabbatar abin da kawai nake so ka yi nan shine ka yi mana liking, ka yi mana sharing so da wayansu su ma su amfana. Kar ka manta, in kana da wani question ma za ka yi dropping a comment section.